Assalamu alaikum, barka da warhaka. Welcome to Kibla FM. Sunana Ibrahim Audi. Another episode na Explained. Za mu shiga Nigeria yayin da zaɓuka suke daɗa karatowa. Yau muna da ƙasa da kwana 7 na zuwa zaɓuɓɓuka a Nigeria, wato zaɓen shugaban ƙasa da sanata da kuma House of Representatives. To za mu shiga mu duba wasu muhimman al'amura, inda akwai jigajigai manyan 'yan takarar shugaban ƙasa na PDP, APC da kuma NNPP da Labour Party. Shin yau idan an je zaɓe, wane ne zai yi nasara? Kuma wane ne yake da chances na yin nasara a wannan zaɓuka mai zuwa na ƙasa da kwana 7? To tare da ni muna tare da Broda Fuad, wanda zai mana fashin baki akan al'amuran wannan al'amura. Za mu je mu yi masa sallama. Broda Fuad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh, Brother Ibrahim.
Broda Fuad, ya aiki, ya family?
A muna nan lafiya, ya ina fata kuma kuna lafiya.
Lafiya alhamdulillah, Broda Fuad. To kamar yadda dai kake bibi al'amari, kake gani kuma kake sauraro, yau saura kwana 7 a tafi manyan zaɓuɓɓuka daga Najeriya kenan, wato zaɓen shugaban ƙasa da Senate da House of Representatives, wanda kuma bayan sati 2 da a zo zaɓen gwamnoni. To amma dai za a fara da manyan zaɓuɓɓuka ne, wato zaɓen shugaban ƙasa. To Broda Fuad, akwai al'amura da suke ta faruwa na siyasa, wanda dubi da manya-manyan 'yan takarkarinmu da jam'iyyunmu nan guda huɗu, wato jam'iyyar adawa na PDP inda Alhaji Atiku Abubakar yake mata takara, da shi kuma jam'iyya mai mulki inda Bola Ahmed Tinubu yake mata takara, da kuma jam'iyyar NNPP wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso yake mata takara, da kuma Labour Party inda Peter Obi yake mata takara. Al'amura sun yi ta yawon kamfen jihohi, sako da lunguna, suna neman mutane su fito su ba su ƙuri'unsu domin yin nasara a wannan zaɓe da ke zuwa ɗin. To Broda Fuad, al'amura dai alƙaluma suna canjawa, alƙaluman da suka kasance wancan wata ba su ne a wannan sati ba, haka kuma suna cancanjawa har zuwa wannan zaɓe. Abubuwa ne wanda za a ci gaba da samun canje-canje. Shin a yanzu idan aka yi zaɓen nan, wane ne kake ganin zai yi nasara, ko kuma wane ne chances ɗin shi ya fi yawa a wannan zaɓe da muke tunkara ɗin, Broda Fuad?
Thank you so much, Brother Ibrahim, da masu sauraron mu on Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Tamban da kai ne mai kyau ne, kuma kamar da ka fada, yau sauran 7 days, kwana 7 a je a elect the President of the Federal Republic of Nigeria. Big deal ne. Akwai candidate na sun spend a lot of money, sun campaign for watanni, shekaru za mu ce, domin kafin a doke su as presidential wato nominee na various parties na for many years suna da wannan ambition na dukansu. To lokaci ya kai, abin da suka yi na aiki na kwankwasa ƙofar mutane, za su je su duba zai pay musu dividends ko dai a'a sun yi aikin banza ne. Kamar da muka sani, cikinsu mutum ɗaya kawai zai win wannan election, mutum ɗaya ne, ba samu mutum biyu. Shi da muka ce shi da mataimakin shi, shi su zama mutane biyu, amma wannan election ga wanda zai zama shugaban kasa one person ne. Shin zai zama Kwankwaso ne, former governor of Kano Rabiu Musa Kwankwaso, ko dai zama former vice president Atiku Abubakar, ko former wato governor wato Peter Obi, da kuma former governor wato Tinubu? Wanne cikinsu ne? Brother Ibrahim, as of this moment ga babu wani clear cut answer da zai gwada maka ma wani zai ci. Ka samu wani hint, wani idea? Election na ya yi so close and so tight, ya fi samanin mutane, so close and so tight. Kuma wa'anga various candidates nan dukansu sun ga yadda abin ya yi so tight and close, shi yasa ba samu cikinsu wani na withdraw ba. Domin ka tuna an ta cewa wani withdraw ka support wani, wani ka janye ka bi ka je ka jefa nauyin ka bayan wani. Ka gan candidates nan ba su yi wannan abin ba domin sun gan kamar suna cikin in play, suna in play. Ana samu wasu various wato wasu polling da yake ana fitowa da shi a ce maka wani na lead, wani na lead, wani na lead. Brother Ibrahim, 99.99% wayannan polls nan doke ka sa shara, ka sa shara.
Ka san Africa muke nan, mu mun san yadda continent muke aiki. Wannan polling nan, wato daga Ghana har Nigeria har ina ne, dukkansu ba su aiki, fake ne. Abin da zai yi aiki shine ranar da za a jefa kuriyar na a gan gaskiya. In ka zo cikin ƙasar mu America nan gane ake yi adalci cikin wannan polling nan, a kawo maka wani abu. Amma wani kamar Nigeria, za ka samu wasu mutane ne ka sa su daki, ka ba su shinkafa da sikiri da wani dan kuɗi kadan, washe gari sun fito da wani polling zai su ce kana lead, amma alhali maganan nan ba gaskiya ba ne. In aka ce maka wani na lead cikin wanga polls nan, abin da ya kamata ka yi, ka auna, ka tambaye kanka, in kana yawo cikin gari kana jin irin wannan mutane, kana jin jama'a suna cewa kamar wani shi ke gaba. In ka gan baka ji irin wannan abin, to wannan polling na karya ne, karya ne, ba gaskiya ciki. To yanda kake ka gane first hand kamar polling nan da suke zuwa cikin na polling nan a fake ne, bai aiki. To mu aje wannan gefe. Yanzu wannan racing ga aka ce wai four men race, ba ka yi laifi ba, bi ma'ana mutane hudun ga kowanne cikinsu ɗaya yana da chance ya win, ba wai domin yana da enough support on the ground ba. In ka hold tight, ba ka withdraw ba har wannan lokacin ga, to 7 days to go, ka san dai ka come a long way, kana hope kaman ka win. Amma in ka tambaye ni, wa ke nan cikin front runnership nan, wa ke zaune gaban nan front runnership da yake ya set ticketing da yake ya yi surprise Nigeria gaba dai, wannan wurin nan da question da yake. Kaga Alhaji Atiku Abubakar, shi ya kamata yana riƙe da wannan title ga yanzu nan, shi ya kamata yana riƙe da wannan title nan, amma ya fail ya consolidate wannan supporting nan, domin in ana masowa to election date, ya kamata kai ka distance kanka from the other candidate nan. To shi Alhaji Atiku Abubakar na PDP shi ya kamata yana wannan leading nan, amma bai yi aiki ya close gap tsakanin shi da former governor Rabiu Musa Kwankwaso daga arewa ba, bai yi wannan aiki ba. Sa'an nan kuma bai yi enough aiki, shi mataimakin shi na vice presidential candidate na PDP bai tanye Atiku Abubakar yanda muka zata ba. Bi mana a matsayin shi unguwan da ya fito nan bai shiga, bai penetrate cikin jama'an, wato Peter Obi ya kawo ma Alhaji Atiku Abubakar enough support ba. As of now bai yi wannan aikin nan ba. To rashin yi wannan abin nan shi ya hana Alhaji Atiku Abubakar ya zama wato front runner, clear front runner. Shi ya koma da shi baya, domin Peter Obi nan ya zaɓe wani mutumi ne da yake ya yi kama da shi Peter Obi, with the intention koko da hope kamar ya secure mishi vote wa'annan jihohin nan, wato inda shi Peter Obi ya fito. Amma ka duba abin da muke jin bakin mutanen da suka fito wannan jihohin nan, suna siye da ƙarfi bayan Peter Obi. Wurin nan vice presidential candidate na Atiku Abubakar ya kamata ya unleash shi, ya sake shi nan ganga 7 days da ya sauran nan, ya tura shi wannan wuraren duka, ya je ya convince su, sai gaya musu kaman in kuka jefa ma Peter Obi za ku bata votin ku ne, ku je ku jefa ma Atiku Abubakar. Ya kamata ya je ya plea on behalf of the PDP, domin mutumin su ne wurin ya fito, shi yasa ake dokan ka. In ka zo cikin ƙasar mu United States of America, in aka doki candidate kamar mu doke shi mutum ne da yake ya fito north nan kamar su New York da sauransu, ka gane, ana kan doka wani kuma da yake ya fito Midwest, wani kuma da yake ya fito South. Wanda ka fito South nan sha tura ka wurin nan, ka tafi wurin nan, kana knock on doors, kana ga mutane, kana magana da su, domin wa'ancan political party nan in suka ga an cire mutumin arewa, su kuma sukan cire mutumin kudu, amma on a political line, domin nan ganga ba batun wani tribe tribe, domin dukkan su abu ɗaya ne, Americans ne. Isa difference nan ne na Nigeria akwai shanin wato addini cikin kabilanci cikin shi, yasa ana gauge wannan pieces nan together. Amma in ka duba yanda Atiku Abubakar ke struggle, ya gwada mini kamar bai samu enough support ta ɓangaren na Peter Obi. To the last one month yana gain vote, yana gain support, amma ina yake samu wannan abin nan? Shine unguwan da shi ya fito nan, wurin nan ƙarfin shi yake, da kuma wani southern states To wurin yake samun support, yake ƙarfi. Atiku Abubakar kuma yana need wannan ɓangaren nan a penetrate, a neutralize wannan momentum da Peter Obi yake samun nan. In ba haka ba, Peter Obi an waye gari ya knock Atiku Abubakar out of the race, ya knocking shi. Domin in aka tafi second round nan, in Peter Obi ya make it, Atiku Abubakar in ya find himself in third place, mu doke shi Kwankwaso ya shiga gaban shi, Atiku's out. Don wannan lokacin da mutane arewa za su ce kaman kai ya kamata ka janye ka support Kwankwaso. Ka fahimce ni? Za a yi wannan magana, za a kira shi kuma ya ji. Shi yasa bai so ya play wannan game nan. Amma either way, yana look kaman za a je second round in hudun ga duka suka stay in the race, an je wannan second round ɗin nan. Amma Atiku Abubakar ya unleash wannan vice presidential candidate shi nan, gaskiya an zo da shi ya zo ya ci abinci cikin kwano na Peter Obi, amma Peter Obi ya rufe abin, ba su cin wani abu cikin, yana samun karuwa. To nan shi ne Kwankwaso yana zaune gefe yana kallo, yana kallo, domin kagan Kwankwaso daga arewan nan ya ki bari Atiku Abubakar ya huci, ya ki bari ya huci, yana stay relevant, kuma mutane kuma suna nan ready suna support Kwankwaso kamar da suke support Atiku Abubakar. Shi yasa wurin nan kuma Atiku Abubakar bai make gain ba. Shi yasa farkon election nan shi ne front runner, amma the last one month yana sai wuri ɗaya, bai move ba. An samu wani political party, ya kwanta min sunan nan, sun janye suka ce suna support Atiku Abubakar. Akwai wani queen, wani abu ne ta fito cikin jihar kudu nan, wurin nan ta fito, to ta serve for presidential candidate, amma so, in ji ƙungiyar wasu sun janye support sun kawo na Atiku Abubakar. It's a good win, amma wannan matan nan, jama'a, ba big time politician ba ne, ba ta command irin supporting da su Peter Obi suke command. Shi yasa a ce an jefa mishi nan, it's good but not good enough. Yana need big chunk of the vote from wannan bangarori na su Tinubu, su Kwankwaso da Peter Obi. Wurin nan he's not doing too much. Na gan kaman yana da matsala wurin nan. Kafin mu koma wurin Brother Abraham, mu je wurin Tinubu kuma. Tinubu, kagan shi kuma, Brother Abraham, matsalan da ke samu Atiku Abubakar, Tinubu kuma wannan ciwon ya kama shi, ya kama shi. Domin ka sani, Tinubu su ne government in power, ƙungiyar siyasan shi suke kan mulki, yana da kuma resources, kuma ƙungiyar nan kuma suna da ƙarfi, suna da network, suna da gwamnoni da dama da senators, etc etc etc. Wa'annan abubuwan nan duka yana ƙarfafa candidate ne, ya baka wani position da yake wani new party kamar NNPP bai samu, wani wato party da yake ba su saba ƙoƙari ba kamar Labour ba su samu. Amma ya ka an waye gari, kagan with all wannan resources nan, Tinubu na struggle, yana sai wuri ɗaya, yana sai wuri ɗaya. Domin abin da yasa na ce yana sai wuri ɗaya, Tinubu na da aim ya win wani support daga arewa, shi kuma ya zo da mutumin arewa. Domin ka tuna wannan Muslim Muslim ticket na wasu suka ce bai kamata yi ba, amma Tinubu bai da choice, matsayin shi musulmi, ya kamata ya balance ticketin nan. To abin da ya sa masa ya je wannan abin kenan. To shi kuma wannan mataimakin Tinubu nan, shi kuma ya yi bacci. Ya kamata the next 7 days Tinubu ya sake shi ya shiga, ya fara throw his voice out there, ya fara kira mutane da manya-manyan murya dalilin abin da ya kamata ya sa su vote ma Tinubu. Domin su biyun nan, Atiku Abubakar da Tinubu, an san su fa, an san su. Shi yasa in na ce an san su, bi ma'ana suna da name recognition, an san sunayen su. Ka fahimta ko? Shi yasa in dai sunayen nan kawai bai ya ba su lead cikin wannan election gaba 7 days to go, suna da big big problem. To waɗanda za su help su, su ne waɗanda suke kasan ticketin nan. Domin waɗanda suke kasan ticketin nan, in ka je kai bincike da kyau, kana gan kamar sunan su ya fi samun karɓuwa, ya fi sunan waɗanda ke saman ticketin nan. Ka fahimce ni? Sunansu ya fi samun karɓuwa domin mai recording su in government is not too sketchy, bai da wani clouded.
Ka fahimce ni? Sa'annan kuma in ka duba abin da ke gudana cikin Najeriya yau, sha'anin currency, kuɗi, sabon kuɗi naira da aka kawo, wanda ya bari talakawa suna struggle, ba san da za su sake kuɗin nan ba. Yanzu da a shi Tinubu ya zo yana magana da kai, sai ka ce ku kuka yi wannan abin nan, kai kai kaza kaza. To nan ganga cikin wani strategy, in ya tura shi mataimakin shi nan, ka gan shi nan fuskan shi dai bai spread kamar na shi Tinubu ba. Akan samu haƙuri a ji magana bakin shi, a fahimce su, ya fi the man on the top of the ticket. Shi ne abin da zan buɗe da shi cikin wannan wato tattaunawar mu kafin mu ci gaba, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, gaskiya ka yi magana mai kyawu, sai dai a ciki akwai bayanin da kai inda kake cewa kamar shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba za su iya kamar daidaita ko da shi
Muryanka ya sake ya gyara sayuwa, Brother Ibrahim. Na'am.
Inda kake cewa shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso za su iya daidaitawa da shi Atiku Abubakar. To, Brother Fuad, ya kake ganin, shin Kwankwaso ya iya janyewa Atiku kenan ya bar masa takara tun da dukansu daga arewa suke?
Good question, Brother Ibrahim. Yanzu na as of this moment, Kwankwaso bai dace janye ba. Bai dace janye yanzu.
Bai dace ba, Brother Fuad?
Bai dace ba, ga dalili. Kaga, as a seasoned politician, Kwankwaso ya serve two terms as a governor of the state of Kano. Ya serve defense minister. Ya san da ake run campaign. In ka ce mishi ya janye, yana study wasu abubuwa ne. Wanda ka ce in janye mishin nan, yana gain ground ne ko dai bai gain ground? Yana sai wuri ɗaya ne ko dai a'a yana karuwa ne? To Kwankwaso yana duba shi gan kamar Atiku bai move, bai samu enough support ɓangarorin nan kuma ta unguwan Yarbawa da unguwan Igbo ba. Shi yasa ina bai gwada mishi anyan da yake zai biye ci presidency nan ba. To nan Kwankwaso ya yi duba field nan, shi ya gan kamar yana da chance, shi yana da anya, ya ga wani anyan da zai bi ya ci wannan presidency nan. To kagan in aka samu kanka cikin wannan situation is wrong. Ko ni ne ban janyewa wannan lokacin nan, amma na gan clearly on the ground kana gain wato vote momentum na kanka, to wannan lokacin na consider. Amma as of now, Atiku Abubakar yana sai wuri ɗaya, yana sai wuri ɗaya, bai gain enough you convince Kwankwaso kaman get out. Shi yasa Kwankwaso ka gan kamar yayi stubborn, yana gan kamar no, abin da kake yin gani mana yayi yanzu ga we running neck and neck, let's go, Brother Ibrahim.
To, gaskiya ne, Brother Fuad, yanzu dai wannan zaɓe namu babu wani jam'iyya da za ka yi fitowa kai hasashen cewa za ta iya yin nasara a wannan zaɓe mai zuwa, dubi da kamar yadda ka faɗa, ita kanta jam'iyya mai mulki wannan matsala na naira redesign, wato ƙarancin naira da kuma canjin kuɗin nan ya shafi.
Brother Ibrahim ya samu wani matsala cikin networking shi, ya reposition yanzu nan ya kira ya zo ya ci gaba da maganar shi. Wanda kuke sauraron mon Cable FM, another episode ne na shirinmu mai suna Explained, inda muke shiga cikin various topics. Yau muna cikin siyasa ne, muna hope voice shi is stabilized now. Brother Ibrahim, welcome back.
Ok, sorry Brother Fuad, na ce kamar ita jam'iyya mai mulki tana ganin cewa ba za ta iya nasara ba dubi da wannan dan matsaloli na canjin kuɗi da mutanen Najeriya suke fuskanta. Kawai dai za mu iya cewa ba san macito ba sai miya ya ƙare kenan wannan zaɓe, Brother Fuad.
Well put, well put, Brother Ibrahim. Kaga wato APC sun drop ball, sun yi kuskure da yawa, kuma sun yi shi lokacin da bai kamata su yi ba. Ka fahimce ni? Domin in kana son kai wani tuntube cikin sha'anin presidential election, kana son ka yi shi ne tun farko. Tun farko, domin wannan kuskuren nan kar ya blend cikin season nan na takarar nan. In ya blend, ka pay price an holding ka responsible. Shi ne misali na sha'anin kuɗin nan da ake change wanga. Yau in ka ga ana batun wai baya change kuɗi, ana zafi, ana blame mutane, ana blame government da ke kan wato kujerar na yanzu, shine APC, shine kuma Tinubu, shine President Muhammadu Buhari. Shi yasa yanzu ka gani Tinubu nan ya da ya benefit wurin President Muhammadu Buhari ya zo campaign mishi. Amma yanzu ga bakin jini wannan policy na ya shafe shi indirectly, domin party shi suke kan power, su suka implement wannan abin nan. Shi yasa wannan ya cause shi a lot of vote, a lot of vote, domin talakawa da yawa ransu ya bata game da wannan sha'anin kuɗin nan. In ka tuna shirin da muka yi couple of weeks ago, Brother Ibrahim, na ga maka kamar the best thing to do shine President Muhammadu Buhari ya zo ya janye, ya suspend wannan abin nan, sha'anin canja kuɗin nan, har kafin wani watanni bayan an jefa kuriyan nan shi ya zo yi wannan maganan nan, domin ya dami talakawa kuma ya dami wato Tinubu. Ina ce ka gani ya zo ya yi wani magana jiya, shi shugaban kasa President Muhammadu Buhari ya ba da ya dai ya yi more flexible to the whole system, kaman an prolong wani deadline har kafin a samu bakin zaren yadda za a solve wannan abin nan. Amma Brother Ibrahim, ya calm wasu mutane down a little bit, amma ka tuna fa har yanzu ga ba wani concrete plan, ba wani guarantee ma kaman kafin the next deadline ya zo kowa ya sake kuɗin shi. To nan gane wa'annan candidate wasu, su Kwankwaso, su Atiku, su Peter Obi, suka take advantage, suka disagree da wannan policy nan. Suka ce kamar Kwankwaso, shi wannan policy nan ya ce duk wani talakan da ke riƙe da wannan tsohon kuɗin nan kar ya yi yadda wannan kuɗin nan, in ya zo ya sake mishi, an yi aiki da shi ya karɓi. To ka gani? To wani kamar Tinubu yanzu nan, in Tinubu ya zo ya faɗi wannan maganan nan, kaga naturally an shakkan shi, an shakkan shi, ko da yake ya yayi, amma an ce kai ƙungiyar siyasanka su suka yi wannan policy nan, su suka kawo wannan headache nan, gashi kuma ka zo kana ce wani kai in ka ci ka yi kaza. To wannan ɓangaren nan is a very difficult thing for him to say, bai hold any water in the eyes of the ordinary wato voters. Amma in muka zo wurin shi Kwankwaso, ya yi faɗi kuma sun agree with him. Muka zo wurin Peter Obi, ya yi faɗi, sun agree with him. Muka zo wurin Atiku Abubakar, ya yi faɗi, sun agree with him. Domin me? Bai implement wannan policy ba. Wanda ka implement, kai za ka pay wannan pricing nan politically, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kamar yanzu masu cewa wannan policy ɗin Buhari ya kawo ko kuma gwamnati mai ci ta kawo ne da gangan domin kamar ta kada kanta. Shin Brother Fuad, ya me za ka ce musu? Shin hakan ne ko kuma ba hakan ba ne?
Brother Ibrahim, wannan magana nan ni kuma na ji. In ka duba political makeup, wato wannan pieces da ke come together ya baka the clear picture of politics in Nigeria, ya baka wannan fahimta ka ce kama akwai possibility, akwai alama ko wani abu da yake ya baka enough reason to believe kamar that is the case. Shine abin da wasu ke son su yi, domin kaga cikin ƙungiyoyin nan duka, APC, PDP da sauransu, akwai members da yake suna riƙe da wannan regional ideology, ka fahimta ko? Wani loyalty ne to regions, suna riƙe da wannan abin nan. Wani lokacin nan kuma yana Exactly.
Mu ta yi, yes.
Wani lokacin siyasa ya kaman ya zama batun sha'anin region da kyau, yana ya karya wannan ƙungiyar siyasan nan. Wasu sun je back to wannan ideology nan, su ce a can, ka gane ku? To na ga alama kamar akwai iri wannan element na suna nan, ka gan suna cikin PDP, amma loyalty shi ya weaken. Domin me? Domin wannan zoning thing da ake yi daga Nigeria. Wani kuma na nan yana nan APC, wato shi kuma loyalty shi ya weaken. Wani kuma na nan NNPP. To kaga NNPP su ne nasu baya faɗi wannan abin nan, domin new political party ne, kuma suka ciro candidate su, ba su da wani prior record, ba su da wani lokaci a bayan da suka taba samun wani cikin ƙungiyar zama shugaban kasa. Shi yasa wannan zoning thing nan bai zama big deal to wato NNPP ba, which is a positive, which is an advantage. Wani anya ne da yake za su present themselves kamar su ba su play regional politics, suna playing what is good for Nigeria and what is good for Nigerians. Shine abin da zan kara, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, irin wannan al'amura na regional yana faruwa a Afirka sosai. Za ka ga mutum yana nuna cewa yankin su ya ci gaba da yin mulki, yankin kaza kar ya mulki. Wanda ko Brother Fuad, ina ga a ƙasashen duniya kamar ƙasashen ku na US an ci gaba inda wannan abin baya tasiri a kwata-kwata.
Shin Brother Fuad, me yasa a Afirka rashin wayewa ne ko kuma rashin gaskiya ne yake sa mutum ya kasance yankinsu ko kuma nashi ya ga cewa ya gaje shi a mulki? Me yake kawo haka?
A good question, Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, ka san ko menene cikin rayuwa ana koya ne, ka gane ko? Kana koya kuma the more kake practice abin nan, the better you get at it. Ko ba haka ba? Haka nan kuma siyasa. Systemin da muke yi siyasa da shi daga wato Africa, wani system ne da yake mun koya ne, mun doko shi ne daga wasu wurare a duniya daban. Muka doko wannan abin nan, kamar muka zo democratic system da muke aiki da shi, muna practice ne. Wani abu ne da yake wa'ancan garukan da muke misali da su, kamar su United States of America, su Canada da sauransu da wuraren Europe, sun practice abin nan for many many centuries. Ka gane ko? Shi yasa suna da more skills, suna da more experiences. Su ma sun taba samu irin wannan faɗi ka tashin nan cikin wannan ƙoƙarin su nan. Sun taba samu. Kar mu manta, cikin ƙasar mu United States of America, American ga an taba yin wato yaki na kasa, bi ma'ana civil war. Ka gane ko? An taba yi cikin United States in the 1800s. An taba yi wannan kuma siyasa ya lead to wannan abin nan, ko mu ce akwai shanin slavery etc da sauran abubuwan nan. To ka gani wannan abin nan, tun da aka yi wannan civil war nan shekarun da ya wuce, ba taba yin wannan abin na cikin America kuma ba. Kuma an yi alkawali ba za a kara yi ba. An kawo wasu pieces of legislation da ya amend the constitution, ya kukulle anyan da zai baka dama ma ya buɗe anya a zo a samu irin wannan saɓani. An kawo anyoyi kuma da yawa inda ake bin kuma a zo a yi shawara a solve differences. To ka gani, wannan abubuwan da ya kamata mu yi daga wato garukanmu cikin Africa. An muka yi wannan abubuwan nan, ya bari tunanin mutum based on tribe da sauransu nan ya diminish kadan, ya je kasa. Amma as of now na bamu da irin wannan system nan, bamu da shi. Shi yasa in mutum ya ci wani kujera, mu doke shi governor ne ko wani presidency ne, akwai wasu na automatically sun san kama wanga mutumin ga mutumin jihar kaza ne ko region kaza ne, ba zai muna adalci ba, bai kulawa da sha'anin mu, bai kaza. To shi nan wannan loopholes nan shi ya kamata a kulle. In aka kulle, to mutanen Africa, musamman kuma Nigeria, sun bar kallon siyasa cikin wato wannan lenses na wato na tribe da kuma region, which is not good for Nigeria, it's not good for Africa. Amma ka duba cikin ƙasar mu United States, mu doke shi tribe nan ɗaya ne, ɗaya ne. Domin muka zo wurin yare, kagan yaren nan turanci ne, turanci ne shine wato language nan da ke dominate. In muka kuma buɗe shi further, mun ce akwai kuma Spanish, an bar su kuma suna yi wanda suke fahimtar wannan abin. Amma ka zo wurin tribe, in ka tambaye bakake cikin American ga, kai wani tribe ne, shi ce maka shi American ne kawai. In ka tambaye Turawa kuma, kai wani tribe ne, shi ce maka shi American ne. Amma wannan ka zo Nigeria, ka samu hundreds if not thousands of tribes da za a kira maka su. Ka gani, shi yasa dukkan nan yana testing mu, yana challenging mu, ya bar kowa na favor na gidan shi. Not necessarily kaman you are the best or the right candidate. No, kai ka fito cikin jihar shi ko ka fito cikin kabilan shi, ya vote maka, which is ba build democracy hakan nan. Amma ya take time. This time around na gan kaman sake ya zo, in ka duba akwai voting ya balance. Kana gan kaman wani kaman Eh, wani kamar former governor, Governor Kwankwaso, yana ya je wani jiharin da yake jihar na ba jihar arewa ba ne, amma ka ga matasa da yawa sun fito sun sa jaja hulunan su.
Ya yi balance.
Ka gan kaman wani kaman Peter Obi ya te wani wuri, shi kuma jihar nan ba jiharin da ya fito ba ne, wani jihar daban ne. Ka ga matasa sun fito, yana gwada maka kaman networking nan, generation ana samun sakiya. Ya ka wani lokaci mun samu sauƙi cikin wannan tribal politics nan, amma ya take time.
Gaskiya ne, Brother Fuad, wannan magana, domin ka duba Nigeria da aka ga yanzu, especially mutanen wasu daga cikin 'yan arewa, kana musu maganan cewa wane wane dan takara, sai ka ji a ai dan kudu ne, in dan kudu ya karɓi mulki ko shiga uku. To kaga, Brother Fuad, wannan tsoro da ake jefa wa mutane shine yake sawa ka ji suna jin wani abu a ransu. Idan ka bar ma, Brother Fuad, ɓangaren federal kenan, kamar shugaban ƙasa, ka zo jihohi, kamar a jihohin arewa.
Akwai ni jihar da nake, na fito daga Bauchi ne. Akwai zone na senatorial zone guda uku: muna da South, muna da Central, muna da North. To, Brother Fuad, abin mamaki zaka ji in ɗan takara ba wai ya fito daga South ba ne, ya fito daga North ko Central, sai ka ji ana cewa ina kar a yadda, ai yan Bauchi South kar su yadda su zaɓi wani in ba ɗan wannan zone nasu ba. Domin wai idan har ɗan wani zone ya yi gwamna a jihar, to ana ganin kamar wai ba zai yi adalci ba, ko kuma zai kuntata musu, ko kuma wani abu. Ko Brother Fuad, su wannan 'yan South ɗin sun shashayin gwamnonin nan, amma kuma ba sa so wani daga gefe ya zo ya yi. To, Brother Fuad, ni a tunanina wannan ba adalci ba ne. Wannan tsari na karɓa a mulki, duk wani wanda is capable, yana da criteria, wanda yana da qualities da zai yi, koda daga wani zone yake, koda daga wani addini yake, ya kamata ya fito ya yi wannan mulki. Kuma especially ma idan da yarjejeniya, kaga idan aka zo aka kare irin wannan yarjejeniya, to nan gaba kaga ba za a dinga wato aminta da mutane ba. Kamar akwai jihohin da na sani in suka yi daga kudancin Najeriya, kamar Delta, idan zone A ya yi gwamna 4 years, to next 4 years da a tafi zone B ne shi ma ya gwamna, next 4 years kuma a tafi zone C. To kaga in ana irin wannan rotational ɗin, zai kawo adalci a ƙasa, kuma zai zamto kowane region ko kowane yanki ya ga cewa ana yi da shi kuma ana damawa da shi, kar ya zamto mulki kawai an bar shi a ɓangare ɗaya.
Good. Maganan ka gaskiya ne, Brother Ibrahim. Ya ba ya ba ya ya build wannan credentials da ya bar mutane su base wato shanin siyasa on competency rather than wannan tribe da inda ka fito. Brother Ibrahim, kaga wato election ga is different. Wani abu ne daban ne. Daban ne. Kagan Peter Obi, kagan an doke shi kaman light weight, kaman ba abin da zai yi. Amma tun farko abin da na yi magana, ka tuna wani shirinmu, na ce in dai shi wannan mataimakin Atiku Abubakar in yayi aikin shi, to Peter Obi bai zuwa ko'ina. To kaga wannan aikin nan bai yayi ba, bai yi aikin ba. Sai sa yanzu Peter Obi yana build wannan territory na ya kama wurin da ƙarfi. To nan Atiku Abubakar ya kamata ya tura mataimakin shi nan cikin wannan jihohin da Peter Obi yake tattara votin nan, ya tura shi wurin nan da sauri, ya tura shi domin wa'annan wuraren na abin da yasa na ce tura shi wurin nan, sun samu wani pride ne cikin candidacy na Peter Obi, suna nan kamar dan wansu ne, mutumin su ne. To in Atiku Abubakar ya zo, za su ce ga cikin ɗayan nawo wanda suke so su hana mutumin shi nan, bai samun karɓuwa, bai samun karɓuwa. Amma in ya tura shi wannan candidate, vice presidential candidate nan a Ifeanyi, ko ya sunan shi ko?
Ifeanyi Okowa.
Ifeanyi Okowa, in ya tura shi wurin na ya mishi aiki within 7 days ga. In Atiku Abubakar, in Peter Obi ya tafi wannan election ga, in ya hold tight wannan voting da ya capture, yake control daga jihohin da ya fito nan, wannan regions da in ya kama wurin da ƙarfi, aka tafi second round, Atiku ya fita cikin wannan racing nan. Atiku ya fita cikin wannan racing nan, domin abin da ya sa nake faɗi maka haka nan, ya cika an cika dan kaɗan. Amma Atiku yanzu nan, in mataimakin shi ne je ya deflate wato balloon na Peter Obi, shikenan Atiku ya doki command of this race.
Eh, amma Brother Fuad, kafin ka ci gaba, Brother Fuad, wato jam'iyyar NNPP na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, akwai abin mamaki wanda gaskiya, Brother Fuad, idan ka duba yadda take penetrating ɗin ƙasan nan, da ka sha mamaki. Kaga dai sabuwar jam'iyya ne wanda kuma ba su da wani sitting gwamna a kai, dai sanatoci. To amma Brother Fuad, da ka sha mamaki yanda mutane suke karɓan wannan tafiya na Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. Da ka shiga ƙauye wanda baka yi expecting ɗin cewa sun san wannan jam'iyya ba, sabila da bata daɗe da yaɗuwa a cikin al'umma ba, da ga suna sai NNPP, sai NNPP. Ko ni abin da na tunani ko Brother Fuad, kamar maganar da ka taɓa yi na cewa idan dokin ka yayi gudu yayi gudu ya gaji, wato kamar mutanen Najeriya sun gaji da wayannan jam'iyyu guda biyu. PDP ta yi shekara 16.
APC ta zo ta ce za ta yi abin da ya fi na PDP, sai kuma aka sake gwammatan PDP din na baya. To shine kamar yanzu kuma mutane suna ganin cewa bari su sake gwada jam'iyyar NNPP sabuwa su ga ita kuma yaya za ta yi tsarin mulkin ta. Kana ga, Broda Fuad, haka yana daga nasaba da yanda mutane suke karɓar wannan jam'iyya ɗin a ko ina, birni da ƙauye?
Da kyau, Brother Ibrahim, da kyau. Waɗanda kuke sauraron mu Kibla FM, ga wasu dalilai na. Kaga wato siyasa yana nan ne kamar abinci fawo, yana nan kamar abinci ne, yana kan lokaci kana feel kamar ka gaji da abincin nan, amma in ya zamana shine abinci guda gudan da kake da shi cikin gidanka, ka ci shi dole.
Eh, dole da aka ce haka ne. no option.
To amma Exactly. Amma in this case na an kawo abinci kala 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 kala, wani abincin da ba taba ci ba an kawo. Kwankwaso ya kawo kayan daɗin shi, Peter Obi ya kawo kuma shi kuma ideas shi, Tinubu shi kuma ya kawo nashi, ka gani? Amma in the past nan an samu wasu two major candidates ne da yake sun build the lead nan between them and the other candidates nan by a wide margin, ka gani ko? To yanzu nan ga abinci an kawo maka kala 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 kala, ka gan ka kwanta da hankalinka ka choose, ka kwanta da hankalinka ka yi wani kwalisa kaɗan. Domin gashi nan. Amma yau inda abincin nan guda biyu ne, na ce ka zaɓe ɗaya ko baka ci, ka zaɓe ɗaya ka ci. Amma ka maka huɗu, hudun duka kuma akwai alaman haske haske, ka gan competition kenan, competition aka kama maka. Shi yasa ba batun APC da PDP ba ne wannan magana na jiya ne. Magana yau ga dukkansu sun work so hard su ci wannan election. Shi yasa Atiku Abubakar, in ka tuna satin da ya wuce, ya ce za shi ya zauna da shi da Kwankwaso su yi magana, ta gano ko? Za shi ya zauna su yi magana. To why then me yasa bai yi shi tun farko ba? Domin yana hope kamar ya fizzle out, Kwankwaso ya narke ya fita cikin abin nan naturally. Amma sai bai narke ba, support shi ya hold strong. Sa'annan kuma one of the things abin da yake ya help su NNPP nan da su former governor Rabiu Musa Kwankwaso across Nigeria, kaga yana yin wani abin da yake Barack Obama ya yi nan ganga. Suna aiki ta kasa ne fawo, aiki ta kasa suke yi. Wannan aiki ta kasa nan kuma ba noise making ba ne, amma ka gan kamar in aka zo nan da za a yi abin shi su surprising ka. Domin lokacin da Hillary Clinton take da big name, aka santa across America, ga wani yaro, wani samari ana kashe Barack Obama, shi ya je da strategy kamar ta kasa zai aiki ta kasan nan, bi ma'ana zai ta gamuwa da talakawan nan ne da shi da mutanensu, ka fahimce ni? Zai ta gamuwa da su ne, ba shi da manya-manyan mutane za su ta zama wurare ba, zai ta yawo ne yana bin su unguwanninsu. To shi je na yi wannan abin nan da aka zo wannan Democratic wato caucus da kuma primaries nan, she Obama ya defeat ta, ta confuse, domin tana da machine, tana da wato suna, mijinta ya zama president, tana da name recognition. Amma wangan ga ya zo ya aiki ta kasa, shi beating ta. Da ya saura kamar one week to go wannan election na, lokacin Hillary ta fara gan kamar mutumin nan ba abin wasa ba ne, domin an zo ana wani test a polling, shi ta gan kamar yanzu matasan nan sun fara shift, suna ja suna zuwa wurin shi Obama nan. To in ka duba Kwankwaso kuma, kowane lokaci ya fito, matasan da nake gani da idanuwan nan suna da encouraging. Amma ga abin da za mu yi mishi tambaya da shi da campaigning shi, muna da wani tambaya ɗaya, shine suna da anyan da za su bi su masa manga matasa su fito su zo su vote come election day? Shine tambayan nan. Domin kaga wanga energy nan dukan nan ya matter kuma ya count, ya make sense inda sun fito. To in wannan mutane nan suka fito come election day cikin Kano, cikin Sokoto, cikin ina ne, in suka ce za su support Kwankwaso, to Atiku Abubakar yana da big problem daga arewa. Kuma an ya samu wannan matsala daga arewa kuma ya spread across Nigeria. In yi wasa second round nan ya fita out of race, ya fita cikin racing nan. Kagan wani kaman Tinubu, Tinubu kuma yana da matsala, yana da wannan matsala.
Amma ka duba abin nan da kyau, waɗanda suke support shi Peter Obi nan, Brother Ibrahim, suna ce wata kasa kamar suna son candidate kudu. Abin da suke faɗuwa kenan. To in suka ce suna son candidate kudu, she zamana kamar mu doke shi Peter Obi ya ji wani tuntube bayan Atiku ya fitan nan. Kagan most of wannan nauyin nan, voting nan, wanda suke da wannan ra'ayin sun je su jefa su ba wato Tinubu, sun manta da wannan Muslim Muslim ticketing nan. Sun je su bashi a lot of support. Ka gani, Kwankwaso kuma ya capture nashi, amma Kwankwaso shin ya capture nashi shan shi domin yana da balance ticket. Ticketin Kwankwaso yana make sense in ka duba geographically, in ka duba yadda tsarin yake, ya balance ticketin shi. Shi yasa shi kuma Kwankwaso as of now ya kamata vice presidential candidate nan ya shiga cikin abin nan, domin waɗanda suke da wannan mindset kamar suna neman balance ticket da yawansu kuma su san wane ne mataimakin Kwankwaso kan ticketin nan. They need to know. Ka fahimce ni?
Gaskiya ne.
They need to know. To in suka fahimce wannan, sun yi su consider kuma su throw a lot of vote towards NNPP. Amma Atiku Abubakar yana need to move fast, in ba ka ya fizzle out, ya zama kamar Mitt Romney da John McCain cikin United States of America. Go ahead, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kamar yadda kai magana na cewa matasa sai yayin da za su fito su yi zaɓe, ni dai ba wai ɗan Kwankwasiya ba ne, amma Brother Fuad, wannan zaɓe ba ma sai an cewa matasa su fito ba, dubi da yanayin wannan hali da ake ciki na wannan wato yanayi na wato PDP da APC da suka yi. Dukan muna Najeriya mun ga yanayin mulki da aka yi. Brother Fuad, hukuma ƙididdiga da NBC ta cire wato na marasa aiki an kai wato matasa ya kai wajen kashi 26.7. To kaga, Brother Fuad, matasa ne idan suka gama makarantu HND, degree level, wasu har PhD level, babu aikin yi a ƙasa. Brother Fuad, za a nemi a zaɓi mutumin da zai samar da opportunities, ayyukan yi. Kuma idan ka dubi especially wayannan 'yan takara guda biyu wanda suke tafiya da matasa, shi Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso da kuma Peter Obi, da ka ji abubuwan da suke gaya wa matasa kenan, da su sama musu aikin yi, za su sama musu aikin yi. To kaga dole matashi kuwa yanda ya taso ya gama makaranta, dole ya yi ƙoƙarin ya ga ya samu abun yi. To shi yasa suke haɗa matasa sosai. To a yana daga cikin challenges inda ita jam'iyya mai mulki da kuma jam'iyya mai adawa suke yi kenan. Kaga dukansu sun yi mulkin ƙasan nan, kuma an ga irin rawa da suka taka wa matasa da kuma yanayin ɗaukan aiki. Da aka ga duka ministoci ko kuma cabinet ɗin da aka ga duka tsofaffin nan ne. To amma wa'annan sun nuna cewa za su yi tafiya da matasan nan kuma da sa samar da ayyukan yi wa matasan nan. To shi yasa da aka ga suna mobilizing ɗin matasa da mata a tafiyansu. To Brother Fuad, wannan zaɓe mai zuwa na nan da ƙasa da kwana 7, za mu ce wato matasa za su fito su kwaci 'yancinsu ne, ko kuma za mu ce za su fito su yi revolution ne amma cikin sanyi da katin zaɓukansu domin su sama wa kansu mafita?
Brother Ibrahim, ya depend. Kaga matasan nan suna son su get engaged. Ka gani, amma dai wani abu ne da yake da yawansu ba su da experience zo wurin shanin vote. Ana ya kamata kana da wani good way da zaka entertain su, ka encourage su. Election day kana da wani system da zaka reach out to wannan matasan nan. Zan baka example cikin ƙasar mu United States of America. Wato ranar da zaɓe ya kai, akwai wani abin da Obama ya utilize, wato mutanen shi kan wayan mutane ne suke tunasar da kowa kamar ranar zaɓe ke ga. Sa'an nan kuma akwai mutanen shi kuma da yake sun volunteer, kamar in kana neman man ride ma sun baka ride. An network duka aji. Shi yasa wannan ranar election nan an fito matasa. To matasan nan su suka zaɓe Obama president, domin abin da yasa na faɗi haka nan, su suka make the difference. Sun zo at a record amount, numbers su ya break all time record. Shi ya make difference nan, domin ka duba wasu mutane, tsofaffin mutane da yake kaza, Hillary ta yi ƙoƙari ta wannan mutanen nan, domin wannan mutanen nan sun saba da generation ta da kuma zamanin mijinta lokacin da yake shugabancin ƙasar America. Amma kaga matasan nan Kuma sun zo suna neman sakiya, amma in ba ka yi aiki ka kawo su out to vote ba, ranar nan ka je kana duban YouTube da Facebook, kana duban video, ka ce kamar ah, mutane da yawan gana suke. E, shi sa Kwankwaso ya need wannan wato game plan come election day, ya fito da matasan nan, ya network yadda yake za su help su to come out to vote. In yayi wannan abin ya samu a good day. Not just him, duk wanda yake yana da good amount of support to matasa, in yi utilize wannan abin ya help su. In ba haka ba, matasa suna da wani ways su ne sun yi su fito maka su yi kara yadda ya kamata, su yi kara, su yi rawa ma election day, ka su sha ruwa, su sha lemu, election day ba za su fito ba. Sai sa ya kamata kari ya relax, kari doki abin nan kaman it's a done deal. Now ina ce sauran muna kamar minti 5 ko 10.
Eh bro, eh haka ne, Brother Fuad. Eh to Brother Fuad, kafin mu je dama yau za mu karanta saƙonni, a shawari da zaka ba wa wato su manya-manyan 'yan takarkarinmu nan guda huɗu game da yanayin yadda za su kira wato magoya bayan su ganin an yi zaɓen nan lami lafiya, domin kasan kowa yana da magoya baya kuma yana suna da masu jin, wato sun musu magana sukan ji maganganunsu, a yanayin yadda za a yi zaɓen nan ya zamto ba a samu hayaniya ba, an yi zaɓe lafiya, an kuma ƙara yin zaɓen nan lafiya, Brother Fuad.
Hey, Brother Abraham, thank you so much. Kaga Nigeria, shanin tsaro yana ba kasan nan matsala ƙwarai. Ka gane ko?
Yes.
To as a presidential candidate, duka sun yi alkawali kaman za su zo su tackle wannan matsalolin nan. To kagan kai da kanka da kake da ka ba da irin wannan pledge, ka irin wannan alkawali, to ya kamata, bai kamata a same ka kana ka koko camp ka suna cikin wani abin da yake na tashi hankali ba. Shi yasa su tuna duk abin da za su yi, sun yi su turn off wasu voters ko su encourage wasu voters kuma su zo su vote musu. Shi yasa muna call on them su play shi calm, su abide by the law, sannan kuma su call on their supporters su calm down, su yi abin nan da kwanciyar hankali, su sa Nigeria first. Sannan kuma suka vote, su gaya musu su zauna gefe, su bari process nan ya play wato role. Kagan so da yawa na nan da matsaloli ne yana zuwa ne bayan an jefa kuriyan nan, sha fara spread wani kariya, ka gane ko, magana na yawo kariya da sauransu. Shine wasu supporters nan suka fara haka ne, shi kawo wato wani tashi hankali. Shi yasa su encourage su kamar su stay away from doing those things, su calm down, su vote, sit on the sideline, ka bari electoral process nan ya play out. In kana da wani disagreement kuma ne, use the legal means, go to court, ka samu a wato wani pronouncement wurin court nan a duba inda abin da ka faɗi na haka nan ne, kana da evidence, ya play out. Amma kare su ka su yi shuru in suka gan camp su suna yi abin da bai kamata ba. Dukansu sun so far they doing very good, sun pledge kuma sun hold wannan abin da amma su bari a ji suna fadiwa, especially the next 7 days nan, dun candidate da zai ta yawa yana fadiwa kamar a yi ƙoƙari a bi doka, a yi sauransu, ya gain vote, domin mutane suna damuwa cikin shanin rashin tsaro nan. Ya ba da san kamar kai nan law abiding citizen ne, kuma ka zo kuma ka lead by example. Sai sa shi ne abin da yake muna plead with all the candidates, Brother Abraham.
To, Brother Fuad, mun gode. Sai daga ƙarshe shawari ga su masu kaɗa kuri'a, wato 'yan ƙasa kenan wayanda za su fita ranar zaɓe su kaɗa kuri'a. Brother Fuad, wani shawari za ka ba su, dubi da dai mutum in yayi wannan zaɓe sai bayan shekara 4 ya zo ya sake wani zaɓen shugaban ƙasa ko kuma sanato ko kuma ɗan majalisar tarayya? Wani shawari za ka ba su game da yanayin yadda dai Afirka, ka sani, akan iya ruɗansu da sukari da wani omo ko sabulu? Wani shawari za ka ba wa masu kada ƙuri'a, me ya kamata su duba wajen 'yan takarkaru kafin mutum ya yi zaɓe?
Good submission. Kaga abin da zan faɗi ma duk mutumin Nigerian da zai je vote. Ka zauna ka ba kanka shawara. Menene dalilin abin da yasa za ka jefa ma wani candidate? Shin wannan dalilin nan zai taimaki kasanka Nigeria ya kai ta gaba ne? Ko dai a'a? Wa ya ce ka je ka jefa ma wannan candidate? Shin wani zai sa ka ka je ka jefa ma wani mutum, ka ki jefa ma wani?
Ka tambaye kanka, shin me shin nan da zai sa ka ka je ka jefa ma wani, kai ka gwada mishi wanda shi zai jefa ma? In dai ba kai ka gaya ma mai shi wanda shi zai jefa ma ba, to ka san kamar mai shin ya yi lissafin kanshi, ya yi nazarin kanshi, ya yi tunani, ya duduba abubuwa, ya zo to his conclusion. Kai kuma kaka bari wani ya nuna maka wanda zaka je ka jefa ma. Yi nazarin candidate nan duka, ka auna aikin da suka yi jiya da alkawalin da suka yi jiya sun cika da aikin da suka ce su yi gobe, ka determine wane ne the best candidate for Nigeria, ka vote mishi. Wannan shanin ga kaka mai da shi shanin addini. Ba za ka je ka jefa ma wani domin malaminka an ba shi shinkafa da mai ya zo ya sa kan mambar ya ce ka je ka jefa ma wannan ba. A'a, wannan ma reni ne cikin democracy, yana gwada kamar an rena hankalinka ne. Kai ƙoƙari ka yi lissafin ka, ka duba zaman da kake cikin economically, security wise da sauransu duka, ka advise kanka, ka educate yourself, ka je ka vote for your candidate. Abin da yasa nake wannan magana na ce kan mambar, kaga wani lokaci na nan, wani abu na nan, ba aikin maluma ba ne, Brother Ibrahim, ba aikin maluma ba ne. Ka gani, amma shigan kamar daga wasu ƙasashe mu Africa, musamman Nigeria, in election ya kai, wani da yake bai fahimci ma politics ba ne sam, ka gani zai zo ka maka wato hadisi da Kurani, ya zo ce maka je ka zaɓe wani. Ka gani abin kuma ka duba kuma abin nan ba ka ke yin shi ba. Ka fahimta ko? Ba ka ke yin shi ba. Shi zai mai da abin na wani sha'anin addini ne daban. Amma in other words nan, ka duba duniya, duk inda aka ci gaba duniya, ba irin yadda aka ce wa mutane su ta vote kenan ba fa. A sam sam, kowa na kama zangon shi ne, kowa na kama lungun shi. Ka fahimta? Ka kama malami ya kama lungun shi, kai kuma wato wanda yake kwararru yan siyasa su kama nasu, kowa ya kama nashi. Amma Najeriya kayan kamar su maluman sun kiya, su mai da kasu cikin dole shinkafa da sikiri da mai da bashi kawai ya fara sama wani candidate ido kenan. Kowane irin kariya da shari'a kullum candidate nan, amma bai san shi ba, bai taba ganin shi ba. Shi yasa ya kamata ku yi careful waɗanda yake za ku vote nan. Kakka bari wani malami ya gwada maka wanda za ka vote, kamar yadda kai ba ka ga mishi wanda zai vote ma. Ka duba, ka auna da kyau, ka duba candidate nan, wane ne zai zama the best person for Nigeria. Domin kamar da nake faɗo kowane lokaci, in Nigeria ta ci gaba, Africa ta ci gaba. Shine advice na zan ba wato wanda za su jefa kuri'a wannan ranar nan, ana ce da 25th kenan ko? The 25th of this month. Muna hope Nigeria you become the winner. Now, Brother Abraham.
To, Brother Fuad, ma magana na ta ƙarshe dai shine ya zamto an zaɓi cancanta, kar mu bi maganan wane ɗan addini na ne ko kuma wane ɗan yankinmu ne ko kuma wane ɗan fati na ne. Ka nemi wanda idan ka zaɓe shi kana ga zai iya kawo sauyi a ƙasan da kuma rayuwar al'umma, ganin an samu ci gaba. Kar ka bi ɗan omo da wani ɗan abun canji da za a baka bai fi ka kashe a kwana ɗaya zuwa sati ɗaya ba, kuma mutumin nan wani in ya tafi sai ya shekara 4, Brother Fuad, especially
Wannan omo na ka ce wani sabulu ne ko?
Yes, Brother Fuad, wani detergent yana nan ɗan sachet one na 200.
Wannan ma ka baka ma wandunan ka nawa zaka ka wanke da shi zai kare. Wando da ya riga da ka wanke ya kare.
A kan wannan zaka ga ana canja ra'ayi, especially mata iyayenmu na gida. To ku kuke tare da yara, ku kuke fama da yara da wahalhalu na yara, ku
Bari mu yi iyayenmu magana. Bari mu yi iyayenmu magana. Brother Abraham.
Okay, Brother Fuad.
Iyayenmu da suke Nigeria, wanda yake cikin gidajensu akwai matasan da yake sun kai shekaru su jefa kuri'a. Mun gama su da Allah, mun gama su da girman Allah. Kar su bari, kar su masa musu su jefa ma wani candidate domin an kawo musu sabulu, sabulun wanki. Don an kawo musu shinkafa. Su tuna wannan matasan nan, sha'anin makarantansu, kuɗin da za a biya da aikinsu, omo nan bai yi biya, sabulun bai yi, shinkafan bai yi. Su bari matasan su yi independent, su je su vote ma right candidate. Muna rokan su iyayenmu nan su yi haƙuri, su yi haƙuri. Shine advice da muke
Gaskiya ne. To gaskiya ne wannan, iyayenmu, da fatan kun ji shawarin da Brother Fuad ya yi. Brother Fuad, da mu ka duba saƙonni ne ko kuma za mu rufe shirin da bamu da lokaci?
Na ce ka leka wurin da Wani 5 minutes mu duba saƙonni na sannan mu sallama ko?
Ok, to Brother Fuad, idan muka koma ɓangaren saƙonni na Facebook, akwai wato inda shi Ma'aruf Imam Hafizahullah ya ce, "Good evening, Brother Fuad." Shi wannan yana gaisuwa ne. Sai Anas, ok, sai Anas Halliru ya ce, "Kwankwasiya amana." Sharif Bogo ya ce, "Kwankwaso." Sai Hasken Salati Salati ya ce, "Sai Kwankwaso insha Allah." Muktar Babayo Yanoko ya ce, "Kwankwaso insha Allah zai kai ga nasara." Sai Yuguda Hassan ya ce, "Sai ranar zaɓe za a san Kwankwaso yana tare da talakawa insha Allah. Muna nan muna addu'a Allah ya kai mu ranar zaɓe mu rama abin da aka yi mana. Kwankwaso insha Allah." To Brother Fuad, ka ji abin da ya guda Hassan ya ce, Allah ya kai su ranar zaɓe su rama abin da aka musu. Me ka fahimta da su rama? Me za su rama kake fahimta?
Abin da na fahimce ne, shi bai ji daɗin gwamnatin yau ba wanda ke kan mulki. Abin da na fahimce kenan, domin banda shi wannan candidate nan shi dai zai rama kan ɗaya kenan, Tinubu, domin shi ne APC. Abin da na fahimce kenan, eh, shine abin da na
Ok, Musa Adamu ya ce, "Kwankwaso insha Allah." Sai kuma Salisu Hukuma Zakiru ya ce, "Kwankwaso kawai." Sai Abba Bako Gano ya ce, "Fatan alkhairi daga Abba Gano, Jidda, Saudi Arabia." To Brother Fuad, har mutanen Saudi Arabia su ma suna fatan alkhairi. Sai Ibrahim Garba ya ce, "Insha Allah Kwankwaso ne zaɓinmu." E, to wato Kwankwaso ne zaɓinsu, Ibrahim Garba kenan. To Brother Fuad, wannan dai su ne wasu daga cikin wato saƙonnin da mutane suke rubutowa. Ko ta ɓangaren ka akwai wasu saƙonni da suka shigo?
Eh, wato within the next 2 days ko 3 days mun fito muku da wasu key figures, mu kuma mu bar kuma ku gane wanda ke gaban abin nan karara. Sannan kuma in an yi election nan, wanda zai ci abin nan mun fito muku da shi, kuma muka gwada muku a yi haƙuri, anything can happen, abin ya yi change, amma ya zama wanda yake wani abu da yake mu bincike mu abin da ya nuna, kuma mun zo mu faɗi kan wannan episode da zai biyo. Shi sa ku stay tuned right here on Qibla FM, mun zo mu ci gaba. Shine magana na ta ƙarshe, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, muna godiya da wannan fashin baki da kai mana na game da al'amuran siyasa da yake tafiya a Najeriya, dubi da saura wato kwana 7 a tafi general election. Muna godiya, za mu ci gaba da kawo muku update akan al'amura na siyasa daga Najeriya da kuma duniya gaba ɗaya. Muna godiya da sauraron mu. Za ku ci gaba da sauraron shirye-shiryenmu a website namu na www.qiblafm.com. Until next episode na shirin Exponent, salam.